Wane ƙalubale kika fuskanta yayin da kika tsinci kanki a wannan masana'anta ta Kannywood?
Gaskiya alhamdulillah, Ubangiji sai godiya. Ni gaskiya maganar ƙalubale da ake ji, gaskiya ni ban tarar da shi ba.
Na.
Cikin buwayar Allah, Allah ya sa lokaci ya bani aron lokaci. Ina zuwa don ni wannan matsalar da ake cewa ana gani, ana gani, gaskiya ni ban gan shi ba.
Na. To, duba da Allah ya sa ba a samu wani ƙalubale ba, a ɓangaren nasarori fa, wasu nasarori kika tattara? Saboda wasu lokutan akan ce da zarar mace ta fara shiri na fina-finai a Kannywood sai kiga ta yi ƙatuwar mota, ƙaton gida. To ya kamata ki gaya masu saurare ko kima kina ɗaya daga cikin irin matan da suka samu wannan rabon?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ce ta Ubangiji. Eh, Khadija Yobe tana da mota kuma tana da gida.
Na, kuma duk a cikin wannan shiri na Kannywood kika samu?
Gaskiya alhamdulillah, a dalilin fina-finai da yawa, Izzar So dai kamar shine ya zama fim ɗina the best. A dalilin Izzar So na samu kyauta, na samu tallallika da yawa.
Na. To, duba da yanayi na lokaci, masu sauraron mu, kuna tare da mu a Free mu, barkanmu da dawowa a wannan shiri kamar yadda muke tare da babbar jaruma a wannan masana'anta ta Kannywood, wato Khadija Yobe, wadda aka fi sani da Kairat. A Izzar So.
Karima.
Karima ko? Na'am. To, Malama Khadija, baya ga wannan fim na Izzar So, kin faɗa mana wasu adadin fina-finai da kika yi. To, ire-iren matakan da kike so ki fito a cikin fim, me kika fi fitowa? Kin fi fitowa ne a uwa ko kuma matar gida ko kuma budurwa, da wani salo aka san ki?
Gaskiya babu ɓangaren da ban taɓa ba. Kamar yanzu a Izzar So na fito kaga a ma'aikaciyar kamfani, budurwa kenan.
Na'am.
A Bugun Zuciya na fito a 'yar gida, ina da mahaifiya kamar ni da sistana ne.
Na'am.
A Ina da Mata na fito a matar aure.
Na'am.
Sai Kamanni shi ma na fito a matar aure, na fito a matar Yallaɓai Ali Nuhu. Sai Kayi Nayi shi ma a matar aure na fito.
Na'am.
To ka gani ko ta wane ɓangare ina ɗaukar role.
To, wasu jarumai kika fi son ki fito da su domin ku taka rawa?
To gaskiya duk jarumin da aka haɗa ni da shi shine kawai jajircewa da zan yi shine in ga cewa bai ƙure ni ba.
Na'am. Ba ki da zaɓi?
Ban da zaɓi.
Ga su Ali Nuhu, ga su Ali Nuhu, duk ba wanda za ki zaɓa?
Uba ne a gurina ai.
Na'am.
Shi wannan ba za a haɗa kaina in ce dole dole zan ji daɗin aiki da shi.
Na'am. To, game da abubuwan da mutum yake so, wane abinci kika fi so ki a rayuwarki?
Abincin da na fi so shine ina son shinkafa da wake da mai da yaji. Ina son shinkafa da miya.
To, me yasa kuka fi son shinkafa da wake? Kullum in na tambaya sai in ji mutum ɗaya ne na taɓa tambaya aka ce mun, ya ce mun ɗan wake ya fi so.
Gaskiya ni ɗan wake bai dame ni ba. Na fi son shinkafa da mai da yaji ko kuma shinkafa da miya ko jollof rice.
To, a kala fa? Kamar ta kayan sawa wace kala?
Ina son red, ina son blue, ina son green.
To, masu sauraron mu, a yanzu insha Allah za mu tafi ga abokanenmu da suke gida suke sauraron mu domin su shigo da su ma su yi tambayoyinsu kuma su tattauna tare da wannan babbar jaruma tamu da muka yi nasarar samunta. Kamar yadda aka sani, lambar waya ita ce wadda.